Ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan makaranta ta mai albarka ta Abu Yasir Institute, inda muke kawo muku darussuka na hadisai da fassararsu da kuma darussukan da aka fa'idanta a ciki. Muna fata Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya datar da mu ya kuma ba mu ikon yin aiki da dukkanin abin da muke karantawa. Sannan kuma muna yin addu'a da fatan alkhairi ga su jagororin wannan makaranta ta Abu Yasir Institute, waɗanda suke ba da gudunmuwarsu, musamman ma shi jagora Muhammad Bashir Harun. Ubangiji Allah saka musu da alkhairi tare da dukkanin waɗanda suke ba da gudunmuwarsu kowace iri ce. Idan ba a manta ba, a darussukan da suka gabata mun kwana a ƙarshen hadisi na 20, wadda yau cikin amincewar Allah za mu tashi daga farkon hadisi na 21 a cikin wannan wato littafi na Arba'una Hadith. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحديث 21 عن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. حديثنا 21 daga baban Amrin, wasu kuma sukan ce baban Amrata, Sufyan ɗan Abdullahi Thaqafi, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce, na ce, ya manzan Allah, ka gaya min wata magana a musulunci wadda bayan kai ba zan tambayi wani ba. Sai annabi ya ce, ka ce na yi imani da Allah, sannan ka tsaya akan haka. Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Alhadisul hadi wal ishirun, hadisi na 21, an Abi Amrin wa qila Abi Amrata, daga baban Amrin, wasu kuma sukan ce baban Amrata, Sufyan bin Abdullahi Thaqafi, Sufyan ɗan Abdullahi Thaqafi, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ƙala ya ce, qultu ya Rasulallah, na ce ya manzon Allah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayraka, ka faɗa mini wata magana a musulunci wadda bayan kai ba zan tambayi wani ba. Ƙala, sai annabi ya ce, qul amantu billahi thumma istaqim, ka ce na yi imani da Allah sannan ka tsaya akan haka. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito shi. To sai darasin da za mu koya daga wannan hadisi.
Institute Abu Yasir makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Malamai ƙwararru da ke da shaida ta ilimi walla.
Lallai.
Na ɗaya, hadisin yana umarni da a tsaya daidai akan tauhidi da kuma tsarkake ibada saboda Allah kaɗai. Na biyu, sahabbai sun mayar da hankali wajen koyon addininsu da kuma kiyaye imanin da suke da shi. Na uku, imani da Allah yana gaba da sauran ayyuka na bauta, wato dole ne mutum ya fara da sahihiyar aƙida kafin komai, saboda aiki mai yawa ba tare da imani ba, ba shi da amfani. Na huɗu, ayyuka na ƙwarai suna taimakawa wajen tsare imani. Idan mutum yana yawan yin kyawawan ayyuka, hakan yana ƙarfafa imaninsa kuma yana kare shi daga faɗawa cikin zunubi. Na biyar, dole ne mutum ya haɗa imani da aiki mai kyau. Imani kaɗai baya wadatarwa sai da aiki mai kyau wanda ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na shida, Tsayawa daidai, istiƙama kenan, ba yana nufin mutum ba zai taɓa aikata laifi ba. Allah ya ce, ku tsaya daidai zuwa gare shi, ku nemi gafararsa. Wannan ya zo a cikin Suratu Fussilat, aya ta 6, wanda ke nuni da cewa duk da ƙoƙarin mutum na daidaito, tabbas zai samu kuskure, saboda haka ana buƙatar yawaita neman gafara. Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, ya ce, a cikin faɗar Allah Maɗaukaki, ku tsaya daidai zuwa gare shi, ku nemi gafararsa, akwai nuni cewa lallai mutum ba zai iya cikakken daidaito yadda ya kamata ba, saboda haka neman gafara da tuba suna cike giɓin da ke tattare da gazawar daidaiton da ake umarni da shi. Na bakwai, wanda ya tsaya kan shiryar Allah a duniya, Allah zai shiryar da shi a ranar alkiyama. Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce, wanda aka shiryar da shi a wannan duniya zuwa ga hanya madaidaiciya ta Allah wacce ya aiko da manzanninsa da ita, kuma ya saukar da littattafansa a kanta, to za a shiryar da shi a lahira zuwa hanyar da za ta kai shi zuwa aljanna da gidan sakamako. Kuma gwargwadon yadda mutum ya tsaya da ƙafafunsa da kyau a wannan hanya a duniya, haka zai iya tsayuwa da ƙafafunsa a hanyar da aka shimfiɗa a kan wutar jahannama. Kuma gwargwadon yadda ya yi tafiya bisa wannan hanya a duniya, haka tafiyarsa za ta kasance a lahira a kan wannan hanyar. Na takwas, wajibcin yawaita ayyukan alheri domin samun tsayuwa da daidaito. Yawaita aikata ayyukan alheri na daga cikin manyan hanyoyin samun daidaito da tsayuwa akan shirya. Mafi alherin aiki shine wanda mutum ke yawan aikatawa komai ƙanƙantarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, mafi soyuwar aiki a wurin Allah shine wanda aka dawwama ana aikatawa ko da kuwa kaɗan ne. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen fassarar wannan hadisi na 21 tare da darussukan da aka koya a ciki. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
In ƙara tuna maka malam, in ka yunƙura yin aikin Allah, ka yi shi gaba gaɗi, kar da ka yarda da Iblisai su yi ma illa, su sa ka ka noƙe don burin ka tara abin duniya zalla, ka ɗau hudubobin munana a barka cikin hauma hauma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Domin burin Iblis ya ɓatar da kai daga kan hanyar tsira, ya ce ka guje hidimar Allah, ka tara kuɗi ka wuce tsara, ya sa ka a tarkon taɓewa, ya sanya katanga ƙwaƙƙwara da za ta raba ka da aljannar tabaraka mai tarin ni'ima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Ga littattafai a cikin sauti.
Ku biyo mu ku ɗau ilmu.
Abu Yasir Institute Hausa ta buɗe sabon shafi.
Ga littattafai a cikin sauti.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Rukunan tashoshin Abu Yasir sun zo muku da wani sabon salo, sabon shafi na ilmantarwa ta hanyar fassara wasu littattafai masu muhimmanci daga Larabci ko kuma Turanci zuwa harshen Hausa, da kuma karanta wasu daga cikin littattafan da aka riga aka fassara domin sauƙaƙa muku, duka a cikin tsarin audiobook, wato littafi a cikin sauti.
Ga kaɗan daga cikin littattafan da muka kammala aikinsu. Akwai tarjamar ayoyin Alkur'ani mai girma zuwa harshen Hausa tare da bayanin abubuwan da suka ƙunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce. Akwai fassarar littafin Arba'una Hadis da kuma fassarar littafin Usulus Salasa.
Tare da littafin Tuhfatul Atfal, sai kuma bayanai masu muhimmanci daga cikin littafin Tafsirul Ushirul Akhir, da akwai fassarar bakin kalmomi a cikin wasu littattafan, sannan da akwai darussan da muka Koya a cikin kowane littafi, sai kuma sauran littattafan da za su biyo baya.
Ku sani tashoshin Abu Yasir ƙofar mu a buɗe take, don haka kuna da damar da za ku rubuto mana a comment section irin littattafan da kuke so mu saka su a cikin wannan tsari na audiobook, wato littafi a cikin sauti, duka domin ci gaban al'ummar mu da kuma addinin mu.
Ku sani hannu ɗaya baya ɗaukar jinka, za ku iya taimakawa wannan aiki da dukkanin abin da za ku iya. Fatan rukunan tashoshin Abu Yasir a koda yaushe, mu gudu tare mu tsira tare.
Abu Yasir Institute Hausa, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Ga littafi a cikin sauti, ilimanti cikin minti, rayuwar mu ta ɗau saiti, lafazi gatan baiti. Abu Yasir Institute Hausa ta buɗe babban shafi. Abu Yasir Institute aikin cikinta akwai tsari.
Littattafai a cikin sauti, ku biyo mu ku ɗau ilmu. Abu Yasir Institute Hausa ta buɗe sabon shafi.